Assalamu alaikum. A labaran namu na daren yau za mu kawo muku cewa hukumar aikin hajji ta jihar Zamfara ta yi kira ga maniyata aikin hajji da su gaggauta biyan kuɗaɗensu kafin ranar da za a rufe. Hukumar gidan rediyo da talabijin na jihar Zamfara ta sha alwashin ci gaba da horas da jami'anta domin gudanar da aiki yadda ya kamata. Ha kuma za ku ji cewa shugaban mabiya ɗariƙar Shi'a ya yi gaisuwar ta'aziyya bisa rasuwar Sheikh Dahiru Usman Bauchi. Masu kallon mu, da fatar kowane lafiya. Yau Alhamis, 6 ga watan Jumada Thani, shekara 1447 bayan hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa birnin Madina, wanda ya yi daidai da 27 ga watan Nuwamba na shekara 2025 miladiya. Ga kuma cikakkun labaran tare da ni Murtala Bala Gusau. Hukumar aikin hajji ta jihar Zamfara ta yi kira ga maniyata aikin hajji da su gaggauta biyan kuɗaɗensu kafin ranar da za a rufe karɓa, wato ranar 5 ga watan Disamba ta wannan shekarar. Jami'in hulɗa da jama'a na hukumar, Ibrahim Muhammad Gidan Tsaka, ne wannan kiran a lokacin da yake zantawa da labaran NTA dangane da shirye-shiryen da suka gudanar zuwa yanzu. Wakilinmu Muhammad Muhammad Dan Sa'idu na da cikakken rahoton.
Tun farko sai da hukumar aikin hajji ta Najeriya ta tsayar da 5 ga watan Disamba na wannan shekara ta 2025 a matsayin ranar ƙarshe ta karɓar kuɗin kujerar aikin hajjin wannan shekara. Da yake ma labarun NTA bayani akan matakin da suke akan wannan lamari, jami'in hulɗa da manema labarai na hukumar aikin hajjin jihar Zamfara, Alhaji Ibrahim Gidan Tsika, ya ce su ma maniyyatan wannan jiha suna da har ranar 5 ga watan Disamba na wannan shekara ta 2025 su kammala biyan kuɗin kujerarsu.
Nan gaba za a kai idan za a yi aikin hajjin baɗi, ana dawo aikin hajji za a fara ansa kuɗi. Za ta kai ma shekara 2 kafin a je aikin hajji za a san su ake aikin hajji. Tsarin da ake son a dawo da shi kenan insha Allah.
Da yake bayyana gamsuwarsa da adadin waɗanda suka biya kuɗin kujerarsu kawo yanzu, Gidan Tsaka ya ce yanzu haka hukumar aikin hajjin jihar Zamfara ta biya sama da naira biliyan 3 ga hukumar aikin hajji ta ƙasa. Sa'annan suna sa ran samun sama da hakan kamin ranar da za a rufe karɓar kuɗin kujerar. Ya kuma ce tuni dai shugaban hukumar aikin hajji ta jihar Zamfara, Alhaji Musa Malla, ya yi taro da masu ruwa da tsaki inda aka tsara yadda za a bi a samu nasarar aikin hajji mai zuwa.
Wanda ya fara zuba kuɗin to ya ƙoƙari ya cika kuɗin. Wanda ma bai fara ba, 7,696,779 da kuma kobo 76 su ne kuɗin kujera.
To sai dai Ibrahim Gidan Tsika ya shawarci maniyyata da su tabbatar sun biya kuɗin kujerarsu cikin asusun ajiya na hukumar aikin hajji ta jiha domin kauce mafaɗawa hannun mayaudara. Muhammad Muhammad Dan Sa'idu, labarun NTA.
Tabbas yanayi ne na murna da farin ciki a birnin Kebbi, kasancewar Gwamna Nasir Idris ya hannunta ɗaliban makarantar sakandaren 'yan mata ta Maga da aka kuɓutar ga iyalansu. Yanayin wanda ya haifar da koke-koke da murna tare da godiya ga Allah Maɗaukakin Sarki ya dai kawo ƙarshen tsoro da fargaba tun bayan yin garkuwa da su. Wakilinmu Abdul Muhammad Bawa na da cikakken rahoton.
Lokaci ne na murna da annashawa yayin da aka sake haɗuwa da ɗaliban 'yan makarantar sakandare ta Government Girls Comprehensive da ke Maga da iyalansu a birnin Kebbi. Wannan haɗuwar mai cike da ƙwalla da farin ciki an gudanar da ita a fadar gwamnatin jihar ƙarƙashin jagorancin Gwamna Nasir Idris tare da kulawar uwar gidansa Hajiya Zainab Nasare Idris, wadda ta jagoranci shigowar 'yan matan cikin taro cike da addu'o'in iyaye da al'umma.
Muna kira ga iyayensu kada su yi fargaba cewa yaransu ba za su ƙara karatu ba. Don Allah su bar waɗannan yara su yi karatu bisa ga duk tsarin da aka hito da shi.
Gwamna Nasir Idris ya bayyana farin ciki matuƙa dangane da kuɓutar da ɗaliban, yana mai cewa hakan nasara ce ga jihar da ma ƙasa baki ɗaya. Ya yaba da ƙoƙarin shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu, jami'an tsaro da ƙaramin ministan harkokin tsaro na ƙasa bisa sadaukarwa da haɗin kai.
Kowa ya kama domin a ga cewa an samu waɗannan yara.
Sa'a sosai, saboda da an ka je nemo yaran nan, ko guda ba a raga ba, dukkansu aka kawo su kamar yadda aka sace su aka kawo mana su.
Wasu daga cikin iyayen sun kasa ɓoye ƙwalla da farin ciki yayin da suka ga 'ya'yansu karo na farko tun bayan da aka sace su.
Gode ma Allah, muna kwana cikin baƙin ciki, ba mu kwana da mu da kowa yaran ga mata. Ni dai sunan ɗaya tana na Khadija.
Gwamnatin Najeriya ta yi ƙoƙari 100%, Allah ya saka mata alheri. Mutanen duniya, Allah ya saka musu alheri. Mun gode.
An duba lafiyar 'yan matan duka kafin a miƙa su ga iyalansu, kuma an tabbatar da cewa suna cikin ƙoshin lafiya. Daga birnin Kebbi, Abdul Muhammad Bawa, labarin NTA.
Al'umma a wasu sassan jihar Katsina sun yi kira ga gwamnati da ta kawo masu ɗauki bisa mummunar zaizayar ƙasa da ke barazana ga gidaje da gonakinsu, tare da haifar da naƙasu ga cigaban tattalin arzikin jihar. Al'ummar sun yi wannan kiran ne a lokacin da suke zantawa da wakilinmu Suleiman Kodogi akan yadda matsalar ke ƙoƙarin laƙume filaye da shafuwar tattalin arzikin jihar. Ga ci gaban rahoton nasa.
Zaizayar ƙasa na ƙara zama barazana ga muhalli, ingancin ƙasa, noma da kuma ci gaban tattalin arzikin jihar Katsina. Hakan na haifar da matsaloli da dama ga al'umma kamar ambaliyar ruwa, fashewar tituna da gadoji da kuma ƙarancin abinci, abubuwan da suke tilastawa mutane yin hijira daga ƙauyuka zuwa birane. A Katsina, matsalar zaizayar ƙasa ta zama wani abu da ke tada hankali ga manoma da mazauna ƙauyuka, inda hakan ya tilasta musu barin gidajensu da gonakinsu.
To muna neman ga su masu ruwa da tsaki kan wannan aikan to da su taimaki mutanen Ɗan Nabaso, a zo a taimaka a gyara mamu wannan hanyoyin ruwan yadda mutane za su samu tattalin arzikinsu, kasuwanmu ta dawo, jama'a yankinmu su ji daɗi.
Muna roƙonsu da su taimaka su shiga wannan cikin harka ta taimakon a ceci garin Ɗan Nabasu.
Mun gode abin da suke yi mamu wannan tahiyai, alhamdulillah mun gode. Muna fatan Allah ya taimake su.
Masana da manyan masu ruwa da tsaki sun danganta wannan matsala da sare dazuka, ɗumamar yanayi da ruwan sama, toshewar magudanan ruwa da kuma hanyoyin ruwa. Sun yi kira ga al'umma da su shiga cikin wannan yunƙuri na samar da manufofi masu ƙarfi a shirye-shiryen da ake yi domin yin gangamin shuka itatuwa da kuma ci gaba da wayar da kan jama'a game da haɗarin da ke tattare da zaizayar ƙasa.
Gwamnatin jihar Zamfara ta jaddada ƙudurinta na ci gaba da kare mata da yara ƙanana daga kowane irin nau'in cin zarafi. Uwar gidan gwamnan jihar Zamfara, Hajiya Huriya Dauda Lawal, ce ta bayyana hakan a daidai lokacin da take ƙaddamar da wurin da za a riƙa kula da waɗanda aka ci zarafinsu, wanda aka yi wa laƙabi da sunanta. Ga kuma ci gaban rahoton. Huriya Dauda Lawal Center cibiyar kiwon lafiya ce da asusun tallafa ma yara na Majalisar Ɗinkin Duniya, wato UNICEF, ya samar domin kula da waɗanda aka ci zarafinsu. Cibiyar an dai gina ta ne da manufar kula da lafiya da ba da shawarwari, haɗi da ɗaukar matakin shari'a da kuma tallafa ma waɗanda aka ci zarafinsu ta hanyar fyaɗe. Da take ƙaddamar da cibiyar, uwar gidan gwamnan jihar Zamfara, Hajiya Huriya Dauda Lawal, ta yaba ma asusun tallafa ma yaran bisa samar da wurin, abin da ta bayyana cewa zai kasance wani tubalin ci gaban al'umma.
Ga duk waɗanda barazanar cin zarafi ya faru da su, samun magani cikin gaggawa, shawarwari da taimakon doka na iya zama matakin farko na kawo wa rayuwarsu sauƙi da kuma su koma rayuwarsu da suka saba.
Huriya Dauda Lawal, wadda ta jaddada ƙudurin gwamnati mai ci yanzu na ci gaba da tabbatar da gaskiya da adalci da kare mata da yara ƙanana daga cin zarafi, ta bayyana buƙatar da ke akwai na haɗin gwiwar ɗaukacin masu ruwa da tsaki domin magance matsalar.
Yaƙi da fyaɗe da cin zarafi aiki ne da yake buƙatar haɗin kai, tsayin daka da ƙarfin hali. Muna da yaƙinin cewa da yardar Allah wannan cibiya za ta zama haske ga masu buƙata.
Ana sa ran wannan shirin zai taimaka matuƙa wajen rage yawan cin zarafi da ake samu a tsakanin mata da yara ƙanana a cikin jihar. Hukumar gidan rediyo da talabijin ta jihar Zamfara ta jaddada ƙudurinta na ci gaba da horas da ma'aikatanta domin riƙa gudanar da aiki yadda ya kamata.
Manajan gudanarwar hukumar, Malam Bello Abdullahi Gusau, ne ya bayyana hakan a wurin bukin yaye jami'an hukumar waɗanda suka halarci horon kwasa-kwasai daban-daban a kwalejin horas da aikin gidan talabijin ta NTA da ke Jos. Shugaban gudanarwar tashar, wanda daraktan sashen mulki Malam Imrana Makutar Mafara ya wakilta, ya bayyana al'amarin a matsayin na tarihi, kasancewar shine karon farko da ma'aikatan gidan rediyo da talabijin na jihar Zamfara aka ɗauki nauyinsu domin halartar kwasa-kwasai daban-daban a kwalejin aikin talabijin ta NTA da ke Jos. Malam Bello ya kuma yaba ma shugabanni da ma'aikatan kwalejin bisa irin goyon baya da haɗin kai da suka baiwa jihar Zamfara, abinda ya bayyana cewa tabbas zai kawo sauye-sauye da ci gaba ga mahalarta horon, tare da ba da tabbacin ƙara tura wasu jami'an domin su halarci horo daban-daban. Tun farko da take bayani, shugabar kwalejin horas da aikin gidan talabijin da ke Jos, Pauline Suleiman, ta ce a koda yaushe tashar shirye take ta horas da jami'ai akan aikin jarida da ya shafi na gidan talabijin domin inganta ƙwarewa. Ta kuma yaba ma Gwamna Dauda Lawal bisa ƙoƙarin da yake na kawo sauye-sauye tare da samar da ci gaba a ɓangaren aikin gwamnati. Jagoran mabiya ɗariƙar Shi'a, Sheikh Ibrahim Zakzaky, ya isar da saƙon gaisuwar ta'aziyya biyo bayan rasuwar sanannen malamin addinin Musulunci na ƙasar nan, Sheikh Dahiru Usman Bauchi. A cikin wani saƙon ta'aziyyarsa da ofishinsa ya fitar a ranar Alhamis ɗin nan, Sheikh Zakzaky ya bayyana rasuwar babban malamin addinin Musuluncin a matsayin babban rashi ga ɗaukacin al'ummar Musulmi. Ya yi ta'aziyya ga iyalansa da ɗalibansa tare da roƙon Allah ya gafarta masa kurakuransa ya kuma sa Aljannar Firdausi ce makomarsa. Jagoran mabiya ɗariƙar Shi'an ya kuma roƙi Allah Subhanahu wa Ta'ala da ya baiwa iyalansa da 'yan uwansa da ɗaukacin masoyansa hankurin jure rashin. Al'ummar Musulmi da ke faɗin ƙasar nan da ma wajenta sun dai kasance cikin jimami bayan sanar da rasuwar babban malamin addinin Musuluncin Sheikh Dahiru Usman Bauchi, wanda ya rasu da sanyin safiyar Alhamis, 6 ga watan Jumada Sani, shekara 1447 bayan hijira, daidai da 27 ga watan Nuwamba na wannan shekarar. Sheikh Dahiru Usman Bauchi ya dai fice wajen fafutukar yaɗa addinin Musulunci. Koyarwarsa ta canza rayuwar dubban ɗalibai da malamai, yayin da gudunmuwar da ya bayar a ɓangaren ilimi da tarbiyya da kuma ci gaban al'umma ya sa ana girmama shi da mutunta shi a faɗin ƙasar nan da ma wajenta. Rasuwarsa ta haifar da babban gibi ga al'ummar Musulmi, musamman ɗalibansa. Masu kallon mu, da kuma wannan ne muka kawo ƙarshen labaran namu na daren yau. Mu kwana lafiya, wassalamu alaikum.